تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره.
Haɗu a masallaci tare da sauran jama'a. Akwai abin da 'yan kasuwanmu suke yi wanda suke cewa Allah ga naka, Allah ga naka. Sai wato su gina katon gida, sai a zo cikin gidan sai a wani ɗan kurkur ɗin masallaci wanda da ƙyar zai ɗauki sahu biyu. Yawanci sukan yi wa kansu uzuri yadda ba sai sun je masallaci sallah ba ne. Wannan bai taimaki al'umma ba. In kowa zai yi masallacinsa a gidansa, kenan maslaha ta ya jama'a za su haɗu a samu haɗin kan al'umma musulmai da ƙara ƙarfin musulunci. An cimma wannan burin? Ba a cin masa ba. Ina fata an fahimci wannan. Saboda haka a je masallaci a yi sallah, wannan shine abin da Islam yake buƙata. Idan hakan bai samu ba, to maimakon su yi sallah ɗaya ɗaya ɗin, su haɗu su yi sallah shine abin da ya fi dacewa. Allah ta'ala ya samu dace. Ban sani ba, ana rama ko ka tuna mana inda muka kwana.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا، إن الله كان عليا كبيرا.
Allah madaukakin sarki ya ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Ar-rijal, mazaje, qawwamuna su ne masu tsayuwa, 'alan nisa, akan lamarin mata. Ina fata an gane wannan. Akan ce qawwimul mar'a ko a ce qawwamuha. Idan an ce qawwimul mar'a ko qawwamuha, ay alladhi yaqumu bi ri'ayatiha wa hifziha, wanda yake tsayuwa akan lura da lamarinta da kuma bata kariya. To shi namiji shine Allah maɗaukin sarki ya sa ya zama mai tsayuwa kan lamarin mace da ba ta kariya. Ina fata an gane wannan. Shine ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Mace ba ta yin kafada da kafada da namiji. Duk mata da kaji ta ce za ta yi kafada da kafada da namiji, mahaukaciya ce. Mahamaji ta hadatil mar'atu fi an takuna rajulan, lan takuna rajulan wa lan ta'uda imra'atan. Idan mace ta ce za ta zama namiji, to za ta yi 2-0. Ba za ta zama namijin ba, kuma ba za ta iya komawa ta zama mace ba. Wato da'awa ta tahrirul mar'a, a yanta mace, wato shegantaka ce da makiya musulunci suka kirkiro ta. Da suka kirkiro ta kuma suka shigo da ita a ina? A cikin addinin musulunci. A ƙasar Masar aka fara. A ina aka fara? A ƙasar Masar, tun lokacin su Kasim Amin, su Salama Musa, wata fitsararra mai bakin tsiya, suka wanke kwakwalwarta suka yi amfani da ita. Aka fara kiran taro a wani babban fili, filin da aka rinka taruwa idan za a yi wa Masar zanga-zanga ɗin nan. To dama wurin ake taron, ana ce wurin Maidanu Tahrir. Sun gayyaci mata da yawa, mata suka taru da hijabi. Su Salama Musa aka miƙe aka rinka sukar hijabi, ana kushe shi, ana nuna ƙauyenci ne, gidadanci ne, Mai da hannun agogo baya ne, daƙiƙanci ne da rashin kan gado da rashin lissafi. Ɗaruruwan mata sun zo da hijabi a wurin, suka rinka cire hijabin ana tara shi dala-dala ana banka mashi wuta. Wata ta zo da hijabi ta koma da siket, cewa ita yanzu ta samu 'yanci. Ita kuma gwamnatin Masar sai ta sa wurin suna Maidanu Tahrir, wurin da mata suka samu 'yancinsu. Mace ba daidai ba kafaɗa da kafaɗa take da namiji ba. Akwai tsarinta da Allah ya halicce ta da shi, ya ɗora mata ayyukanta da suka dace da ita. Shi ma namiji aka yi mai aka halicce shi da tsarinsa, aka ɗora masa ayyukan da suka dace da shi. Kada kowa ya rena aikin kowa, kuma babu wanda zai iya yin aikin ɗan uwan shi. Sai dai shi namiji shi aka sa ya lura da ita, shi aka sa ya lura da ita. Me yasa aka sa namiji shine zai tsayo akan lamarinta? Sai Allah ya ce bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din, da abin da Allah madaukin sarki ya fifita sashin su akan sashi. Namiji Allah ya fifita shi akan mace da abubuwa da yawa. Ya fifita shi akan mace da abubuwa da yawa. Ya fi mace ƙarfin jiki. Ƙirar da aka masa daban da ƙirar da aka mata. Ita an mata ƙira ne ta zama 'yar kwalisa, 'yar kwalliya da rangwada. Shi kuma an masa ƙira saboda tinkari rigimar duniya. Shi yasa za gan shi da jajayen idanu da muscles a hannu da wasu jijiyoyi a wuya da ƙafafu da wasu, ko ba haka yake ba? Da ka gan shi kaga ɗan takife. Ita ba aka yi ta da kyau, aka mata fuska mai kyau, aka mata gashi, aka mata fararen idanu da fararen haƙora. Jikinta ya fi na namiji laushi saboda abin da ake so ta yi daban. Ita za ta reni yaro, aka sa mata tausayi da saurin kuka da murya mai sanyi don ta kwantar da hankalin mai gida. Sai kuma aka yi shi da ƙatuwar murya don shi zai kira sallah, akwai buƙatar ya danna da ƙarfi kowa ji. Don shi zai wa'azi, akwai buƙatar ya buɗe maƙogwaro ya yi magana a gane namiji ne ke magana. Shi ke zuwa fagen daga ya kabbara har ne tsorita. Ina fata fahimci wannan. Saboda haka daga ƙira sama aka masa ƙira daban da ƙirar da aka yi wa mace. Kun gane wannan? Ita aka ƙera ta yadda za ta dace da me? Da abin da aka ɗora mata. Shi aka ƙera shi yadda zai dace da me? Da abin da aka ɗora mashi. Sannan aka yi namiji ya fi ta ƙarfin tunani, ya fi ta kaifin tunani. Abin da namiji zai tsaya ya nazari ya hango, ita ba za ta iya ba. Ita tunaninta kusa-kusa yake, tunaninta kusa-kusa yake. Akwai matar da ta fi namiji dogon tunani, amma in ka kalli maza gaba ɗaya generally, ka kalli mata gaba ɗaya generally, sai ka ce maza sun fi mata me? Sun fi mata dogon tunani. Shi yasa an ka bata haushi nan take za ta ce ka sake ta. Sanda za ta ce ka sake ta, akwai ɗakin da za a kai kayanta a gidansu, ba za ta tsaya tunanin wannan ba. In ta koma gidan akwai inda za ta kwana, ba abin da ya dame ta. Ita dai ka bata haushi, abin da kwakwalwarta ta gaya mata kuma ta yi. Amma namiji aka bashi me? Aka bashi dogon tunani fiye da na mace. Wannan ne dalilin da yasa namiji ya fifita akan mace da abubuwa da yawa. Farko dai ita yarsa ce, dan daga jikin namiji aka cirowa, aka ciro mace. Ya fi ta yawan addini, saboda in tana haila ba ta sallah, in tana jinin biki ba ta sallah. Shi ba namiji akwai da zai haila ya aje sallah? Akwai da zai jinin biki ya aje sallah? Ba yi. Kullum cikin ibada yake. Kenan in mace ta shekara 20, namiji shekara 20, sallolin da namijin ya za su fi wanda macen ta yi yawa. An gane wannan? Sannan aka ba shi ƙarfin tunani. Shaidan mace biyu shine daidai da shaidan namiji ɗaya a harkan kasuwanci, domin yawan mantuwa ne da su. Sai aka ce a sa mata biyu, in ɗaya ta manta ɗaya ta tuna ta. In ɗaya ta ce kaza kaza kaza, ta ce ke ba haka ba ne, to ya aka yi kaza kaza, sai su har hada su har hada dai su samu a tada labarin daidai. Wanda namiji zai ɗauko a tiryan tiryan ya fayyace yadda abu ya faru. Shi yasa aka danka sake a hannun shi, ba dama ta sake shi, sai dai shi ya me? Sai dai shi ya sake ta.
Saboda kaifin tunaninsa da nata ba menene ba, ba ɗaya ba ne. Shi yasa aka ce a gado a bashi ninkin abin da aka bata, saboda shi ke expenditures na gida. Saboda haka ya fi ta bukatan kuɗi a hannu. Ita yara more ce, komi mata za a yi. A nan ma ke gaba? Namiji ne. Shi yasa shi yake ba da sadaki, ita ba ta za a yi. Yadda uliya khairu min yadi sufla. Shi ke fama da leda bag ta ce fa ne a kullum. Duk abin da babu sai dai ta ce mai gida kaza da kaza ya kare fa. Ya ce to za mu ga yadda za a yi. An gane wannan? To Allah ya fifita namiji akan mace da wasu abubuwa, shi yasa ya ce to shi namijin ya lura da ita. Shine bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd. An gane karatu? Sai Allah ya ce bima anfaqu min amwalihim, da kuma abin da su mazaje ke kashewa na dukiya. In zaka auro mace, kai zaka je gidan su fira, kai zaka mata kyauta, kai zaka ba da sadaki, kai zaka yi kayan aure, kai zaka buga katin gayyata. In wurin da ba a gama karkada abubuwan ba ne har yanzu ana ɗan rarraba goro, wa zai sayo goron? Kai zaka saya. Wa zai kawo motar ɗauko amarya? Kai zaka kawo. Wa zai gina ɗakin da amarya za ta zauna? Kai zaka gina, ka mata ban ɗaki, ka abubuwa da yawa na kashe kuɗi duk yana kanka. Shi yasa aka ce to tun da haka ne kai zaka lura ita, domin kai kake financing nata. Shine wa bima anfaqu min amwalihim. To a nan sai Allah ya kasa mata kashi biyu. Akwai as-saliha, akwai annashiza. Akwai as-saliha, akwai annashiza. Sai Allah ya ce fasalihatu, salihan mata ga yadda ake gane su, qanitatun. Ma'ana qanitatun ay muti'atun, masu da'a ne. Malamai suka ce da'a biyu, suna yi wa Allah da'a sannan suna yi wa miji da'a. Mace bayan biyayya ga Allah ba biyayya da za ta yi ta samu aljanna sai biyayya wa miji. Ba da mata ce to menene kai ubana ne, ba ubanki ba ne, amma ya fi ubanki girma a wajen Allah. Ya fi wa? Ya fi uba. Kamin ki aure ba kaman babanki, da kin yi aure yanzu ba kamar wa? Ba kamar mijinki. Mijin shi ke da fawa yanzu ba babanki ba. In za ki je anguwa ya ce kar ki je, babanki ya ce ki je, in kin je wuta za ki shiga. Wa za ki yi biyayya? Mijin. In babanki ya aiko ki je ya ce a'a ban yadda ki je yau ba, sai gobe ko sai jibi, dole ki masa biyayya. Sai ki aka su ce to baba ka yi haƙuri, mai gidan bai bar ni ba. Shi kuma ya san addini ba zai ce to ban gane ba, ya san sanda na haife ki? A bai san sanda ka haife ta ba, amma yanzu matar shi ce, Allah ya ce shi ke da fawa. An gane wannan? Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce da a ce miji wani ciwo zai kama shi na ƙuraje, ƙurajen suna ɗorar ruwa suna fashewa, jini da surkamaki yana fita, matarsa saboda tsabar ƙauna da biyayya ta sa harshenta, ba ta sa tsumma ba, ba ta sa tissue paper ba, ta sa harshenta ta lashe dukkan wannan ƙurajen da ke jikinsa sai ta tsaftace su. Annabi ya ce ba ta gama ba mijin haƙƙinsa ba, ba ta gama ba mijin haƙƙinsa ba. Ita mace miji shine hanyarta na samun aljanna. In ta ga dama ta riƙe shi da kyau ta samu, in ta ga dama ta wulaƙanta shi ta tafi jahannama, ba ruwan Allah, kuma duk talaucin shi. In ke ce 'yar sarkin garinku, shi kuma talaka ne, sai ya je gonar wani ya yi kwadago bare ma ya samu abin da zai sayo miki abin da zaki ci, to shi ne shugabanki, dole ki masa biyayya. Ko ke miloniya ce, ke ke cefa ne, kina ɗaukan komi na gida sadaka kike mashi. Me yake masa? Sadaka. Amma yana nan shine mai gida, kuma shi ke da me? Shi ke da fawa. An gane fasalihatu qanitatun. Sai Allah ya ce hafizatun lil ghaibi, kuma nagartacciyar mata zaka same ta mai kiyaye abin da ke fake, mai kiyaye abin da ke fake, abin da ke ɓoye. Me ake nufi da mai kiyaye abin da ke ɓoye?
Hadisin Abu Hurairah ya fassara mana wannan. Hadisin Abu Hurairah wanda Imam Baihaqi ya ruwaito. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairun nisa allati idza nazarta ilaiha sarratak wa idza amartaha ata'atak wa idza gibta anha hafizatka fi malika wa nafsiha. Manzo Allah ya ce mafi alkhairin mata ita ce wacce ta cika wayannan sifofin. Allati idza nazarta ilaiha sarratak, yar gaye ce, yar kwalisa, kullum kwas kwas zaka ganta, da ka kalle ta kawai sai ka ji farin ciki ya cika ma zuciya, saboda tana da tsafta, tana da kwalliya, ta iya dress. Akwai matar da tana da tsafta da kwalliya amma ba ta iya dress ba. Ki je ki koya, an ba ki daurin zani ba ki samu ƙwararriya ta koya miki, da shi ake kama mai gida. In ba ki daurin dan kwali ba, samu ƙwararriya ta koya miki daurin dan kwali kamar kala 13 yadda za ki rinka caccanjawa. An gane wannan? Akwai wacce ta daura zanin sai zanin yayi bakin aku saboda bata iya ba. Amma akwai ƙwararriya wacce in ta daura sai ka zanin ƙasan kamar an ja layi da rula. Wannan ita ake cewa expert. In baki iya ba, je ki koyo dan ki burgewa, ki burge mai gida. Ki zama yan tsafta da kwalliya, duk sanda mai gida ya kalle ki ba zai ga abin da bai dace a jikinki ba. Ba ki zo mai gida idanunki duk kwantsa ba, sai ka je gina Apollo. Wanda Allah ya hada shi da kaza mamata, Allah ya hada shi da jarabawa. Wanda ya kamata ya samu tabarma ya zauna a zo a rinka masa jaje. Wata matar kazama ce, ba yadda za ka kalle ta ta burge ka. An ce in ga wata ta kashe ɗauri, annabi ce dawo ka kalli matarka. To ya ka same ta ita dan kwalin ma babu a kanta, kuma kan rabanta da kitso wata 6. Za ta ɗaura zani ta yi ɗaurin ƙirji, ta bar maka kafaɗa, sai ka ce irin allon da gardawa ke rubutu a cikin nan. Kafar ba ƙunshi, an bata duk faso, sai ka ce kafar ƙato. Ka samu matsala ko baka samu matsala ba? Yasa sai ga mutum da mata huɗu duk bai sha'awarsu, kowace zero. A allati iza nazarta ilaiha sarrat, wacce da ka kalle ta kawai za ta burge ka, za ka ji wani farin ciki a zuciyarka, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa iza amartaha ta'at, annabi ya ce in ka umarce ta kuma za ta maka biyayya, za ta maka biyayya. Asma, ku kalli daraja irin ta Asma, yar Sayyidina Abubakar ce, matar Abdullahi ibn Zubair. Amma ta ce saboda in kyautata wa mijina, ta ce hatta dokinsa nake wa dokin wanka, in dandaka wa dokin abinci, ina so mijina sai ya ga duk biyayya ta duniya na masa. Wannan ko ba zai hana in sha ado da kwalliya da kwalisa ba. Asma, Fatima yar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta kai matsayin da ita ke niƙa gero ko alkama in za a yi waina a gidanta, da dutsen niƙa ita za ta niƙa, duk hannunta ya yi bororo ya farfashe saboda aiki. Yar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da abin ya yi tsanani ta je ta samu Annabi ta ce an ce ka dan samu wasu 'yan kuyangi a dan taimaka min da su domin su rinka rage mun aikace aikace. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai bata ba, yace je ki yi saboda ki nemi ladar Allah ki samu aljanna da sauƙi. Ya ɗauko zikirori ya bata, yace ku yi ta yin wannan in za ku kwanta ku yi bacci. To balle ke watakila ma Allah ya taimake ki duka ɗawainiyoyin da yawa an rage maki, amma sai ka samu in ba a isa ba ba za ta gode wa Allah ba. Allah ka gafarta mana. Mata ku gane aure ibada ne, ba duniyanci ba ne, ibada ce, bautar Allah ce. Duk abin da kika yi don kyautata wa miji, Allah sai ya sa miki a mizaninki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wa iza gibta anha, idan kuma ka tahi baka nan, to za ta maka abu biyu.
Hafizarka za ta kiyaye ka fi malika a cikin dukiyarka, ba za ta taɓa yadda dukiyarka ta salwanta saboda baka nan ba. Za ta tsara dukiyarka, ba za ta yi almubazzaranci da shi ba. To wata mata ma barauniya ce yanzu. Akwai wanda yake gaya ma matarsa sai da ya rasa inda zai aje kuɗi a ɗaki, duk inda ya aje sai ta zara. Yana cire riga yana ratayewa, yana shiga ban ɗaki za ta fara lalubewa. Ya ce rinka ɓoye kuɗinsa ƙarƙashin katifa, ta gano. Ya rinka ɗaga kafin a can wani lungun gado yana sawa, ta gano. Ya rinka turawa cikin kobashu ya sa safa ya ɗan tattare, matsiyaciya ta gano. Ya ce ƙarshe ko wanka zai je sai ya sa gajeren wando ya sa kuɗinsa a cikin wannan kamin ya shiga ban ɗaki ya wanka. Yana magana kuma ta tada rikici, ta ce ita ya laƙa mata. Kuma kun san wani abin ban tausayi? Duk matar da ta zama ɓarauniya, to in Allah ya yarda, in ba taimakon Allah ba, cikin 'ya'yanta sai an samu wacce za ta zama haka. Wani dan uwa yana gaya min wannan, sai na ce to duk yadda aka yi, wannan matar taka uwarta ma ɓarauniya ce, tana sata a gidan ubanta. Ranar ya je yana yi uban complain, yana gaya mashi, sai ya ce Allah sarki, haƙuri za ka yi, ni ma uwarta ga tana a cikin gida, haka nake haƙuri. Magana ta tabbata ko bata tabbata ba? Allah ka gafarta mana. To za ta lura da dukiyarsa, ba za ta bari ta salwanta ba. Wa nafsiha, sannan za ta kare kanta, ba za ta yadda wani ya kusance ta ba, ba za ta yadda ta yi wani abu da bai kamata ba. Za ta tsare kanta, ta tsare mutuncinta, tunda mijinta baya ina, baya nan. To wannan shine ma'anan hafizatul lil gaibi. In mai gida bai nan, za ta tsare dukiyarsa, sannan za ta tsare mutuncinta, ba za ta ballaza gazar da kanta ta shiga wani hali daban saboda mijinta bai nan ba. Tana da tsoron Allah da zai bata kariya. Sai da Umar ya zo yana wucewa da daddare kusa da wani gida, sai ji wata mata a cikin ɗakin da tana waƙa, tana ala qala hadha al-layl waswadda janibu wa arraqani alla khalila ulaibu, fa wallahi laula Allah tuksha awaqibu la hurrika min hadha sariri jawanibu, walakin rabbi wal haya yakufuni wa ukrimu ba'li an tuta marakibu. Yaji wannan mata tana cewa kai, wani irin dare ne wannan daren, yayi tsawo yayi duhu, gashi na gagara bacci saboda babu abokin wasa da zan yi wasa da shi, mai gida baya nan, ya tafi ya daɗe bai dawo ba. Ta ce kai, wallahi ba domin tsoron Allah ba, yadda nake jin nan yau da na gayyato wani ƙato gadon nan a cikin daren nan an jijjiga shi. Lahurrika min hadha sariri jawanibu. Ta ce sai dai tsoron Allah da kunya shi ke tare ni, ba zan bari mai gidana baya nan a hau abun hawansa ba. Sai na Umar ya tsaya ya kalli gidan da kyau ya gane shi. Washe gari ya dawo ya ce gidan nan gidan waye? Aka ce gidan wane ne. Ina yake? Aka ce ya ka tura shi ya tafi jihadi can watanni da yawa bai dawo ba. Sai na Umar yana komawa ofis ya sabuwar doka, daga yau bai yadda soja a fagen daga ya wuce lokaci kaza bai dawo wajen iyalansa ba. Kenan tsoron Allah yakan sa mace ta kare kanta, ko mijinta yana nan ko baya nan, kamar yadda wannan baiwar Allah ta yi. Shine hafizatul lil ghaibi bima hafizallah. An gane wannan? Wannan ita ce mace as-saliha. To sai kashe mata na biyu, annashiza kenan. Allah ya ce wallati takhafuna nushuzahunna, mata waɗanda kuke tsoron nushuzinsu. Me yake cewa nushuz? Larabawa sukan ce nashazatil ard, nashazatil ard iza irtafa'at. Idan ƙasa ta zama tana ta tudu sama, to sai a ce ƙasar ta yi nushuzi. Ina fata fahimci wannan. To sai ake cewa mace mace ta yi nushuzi idan mace ta zama mai jiji da kai, tana ganin sama ma da mijin take, bai isa ya bata umarni ta bi ba, duk abin da bai so shi za a yi, bai isa ya sa ba, bai isa ya hana ba. Sai su ce to wannan matar ta yi nushuzi. Ta yi me? Ta yi nushuzi. Shine wallati takafuna nushuzahunna. Mace mai yiwa mai gida ta waye, ta ɗauki mijin bai isa ba, bai iya sa ta, bai iya hana ta, abin da bai so ta ce sai ta yi, wanda ya ce a yi ta ce ba za a yi ba, duk abin da ya ga dama ya yi.
Ta kangare wa mai gida, ta murɗe, ya rasa yadda zai yi shawo kanta. Allah ya ce to duk da ta zama haka ba za mu baka shawara ka sake ta ba, sai duk hanyar da za a bi a samu gyara an bi ta gagara. Saboda babu abin da musulunci bai so kamar sakin aure. Yanzu kuma aure mutuwa yake, ko gulob ƙwallon tarki dan China bai kai aure mutuwa ba yanzu. Saurayi ko talauci dan matsa masa lamba ya ji bai da kwandala, ya zo ya kirkiro mata matsala ya sake ta, ya ga kamar ita ta jawo masa bala'i. To bai da sana'a ya kinkimo aure. Da ta yi maganan ce fa ne ce ban gane ba, wai me kike so? To ban da shi ya na iya sata kike so in je in yi koya zai yi, kuma ga ya kwanci a gida. Tashi ka fita ka je ka nemo. An gane? To irin wannan mata wacce ta taurare wa mai gida, sai Allah ya ce abin da za ku yi da ita fa'izuhunna, ku yi mata wa'azi, ku yi mata wa'azi. Malamai suka ce wa'azi nan kashe uku. Ko dai kai masa wa'azi da ka mata wa'azi da nasosi in kai malami ne, ka ja aya, ka ja hadisi, ka fassara mata. In ta ji maganar Allah, ta ji maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kaga ta gyara. Wannan wa'azi ne. Wa'azi na biyu, nuna mata misalai na irin matan da suka irin halinta da kuma yadda ƙarshen su ya kasance, yadda za ta fahimci wannan abu ba zai haifar mata da ɗa mai ido ba. Wannan ba ƙaramin wa'azi ba ne. Kin ga wance irin wulakanci da ta yi mijinta, yanzu ga ya ta baro gidan mijinta dawo gida, wa ma zai aure ta ya zama matsala. Ga halin da take ciki a halin yanzu, uwar cikin damuwa, mahaifin cikin damuwa. Bai kamata mu ma ki jefa mu cikin irin wannan yanayi ba. In tana da hankali sai ta dawo ta nutsu. Malamai suka ce hatta kyautatawa tana cikin wa'azi. Tana cikin me? Wa'azi. Akwai matar da za ga tana dan kawo matsala, idan kana da dan hali ka dan kyautata mata haka, sai kaga ta sake ta ɗauki saiti. Shi ma wannan duk yana cikin me? Duk yana cikin wa'azi in Allah ya baka dama. Shine ma'anan fa'izuhunna. So wata takaddara ba ta jin wa'azi, sai kai wa'azin ka gama ta ce sannu Abubakar Giro, ƙarshen dai wa'azi kenan. To wannan ya gagara, wahajruhunna fil madaji, ku ƙaurace mata a wajen kwanciya. Ku ƙaurace mata a wajen kwanciya. In kun kwanta ka juya baya, ka kalli bango. In ka fusata sosai ba, sauko daga kan gadon ƙasa ka kwanta. In wuyan ka yi ciwo kuma kai ka jiwo. Sai dai wajen ƙaurace mata, annabi ya ce wala tahjur illa fil bait. Ba za ka ƙaurace mata ba sai cikin ɗakinta. Duk da ta baka haushi ba za ka bar ɗakinta ka tafi wani wuri ba. Ina za ka kwana? Cikin ɗakin. Me yasa? Saboda in kai nisa ba yadda za a daidaita. Amma in kana cikin ɗakin, in mai ilimi ce ta san yadda za a gyara. Sai ta je ta sheƙa wanka, ta dan samu wani transparent dress ta saka, ta sha body refreshener, ta fesa turare, ta sha jambaki da hoda da kazar, ta yi raɗau, ta rangada kwalle, idon nan yayi waral. Ba za ta ba magana ba, sai ta zo ta kwanta bayan ka kusa da kai, to ba za ka iya bacci ba. Yana kwance sai dai ka ji shi kadai ta mutsu mutsu da kafafu, zuciyarsa kuma tana bugawa very fast. To an yi sa sai ga juyo, in na wuro ta ce na'am. Da baya magana, to yanzu za a yi me? Za a daidaita. To amma da ka bar ɗakin fa, ko ta yi ado, me amfanin adon? Ba zai yi amfani ba. Amfanin ƙaurace mata da za ka yi, in ta kalli irin tsananin son ta da kake yi, ba abin da kake so kallo sai ita. Duk inda ta gita a cikin ɗaki na idon ka yake, yau ta ga ko kallanta baka so ka yi, sai ta ce kai, mutumin nan bai kyauta mashi ba, na san dai da yake ƙaunata, amma yau ko kusa da ni bai so ya zo, ba shakka laifi babba na mashi, na taɓa zuciyarsa, bari in lallashe shi. Sai ta zo ta baka haƙuri. An gyara ko ba gyara ba? An gyara, sai ta gyara halayenta. To in ka samu da ta kadara, in ka juya baya ta ce to Allah ya zaƙe ya annabi ya jago shi. Ka san mata da karin magana. Ta ce dama ban sa aka ba, in ji ɓarawon tagiya. To.
To ya za a yi? Allah ya ce to sai a wuce step na gaba, shine wadribuhunna. Anan ya halatta ai me a dake ta. Amma wani irin doka? Malamai suka ce darban ghaira mubarrahin, doka wanda ba zai kumbura mata fata ba, ba zai karya kashi ba, ba zai fasa naman jikinta ba. Duka irin na mai ladabi, ba dukan da ake yi wa bawa ba. Annabi ya ce yanzu ɗaya daga cikin ku zai daki mace da rana dukan da ake yi wa bawa, sannan kuma da daddare a ranar ya zo ya ce yana so kwanta da ita, ɗazu ka gama ba ta kashi kuma yanzu ka lallabo. A ce yaya? Ka ce ni ne Baba Wuro. A ce to Baba Wuro, me ake ciki? Gani ko kunya baka ji, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma za a mata duka na horo, wannan ya halatta a musulunci. Kuma dukan ba ya daka kwaɗe ta da mari ba. Annabi ya ce wala tadribil waja, duk laifin da matarka ta maka ba a daka mare ta ba. Na gaya muku akwai maza masu kwantara mace da mari. Na ce akwai wanda zai mari matarsa ma sai ya yi bismillah, sai ya ce bismillah Allahu akbar, sannan ya kwashe ta da mari, sai ka ce zai jefi shedan. Wato akwai abin da ya faru. Sa'ad ibn Rabi yana auren wata mata, ana ce mata Habiba bintu Zaid ibn Abi Zuhair. Ta rinka bashi matsala a cikin gida. Ran ya gagara daurewa, ya dake ta, ya kwantare ta da mari. Nan take da ta tashi sai ta yaji sai wajen babanta. Lafiya? Ai mijina ne, ga dukan da ya mun. Ya ce zo mu tafi wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana zuwa wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulallah, ‘'yata na ɗauka na bashi, sannan yanzu ya zo ya dake ta, shine na kawo ƙara. Annabi ya ce maza a je a yi kisasi, maza ta je ta rama. A je a yi ne? A je a rama. Uban ya ce alhamdulillah, zai maru ko yau. Ya kama hannun yarsa, suka kama hanya da gaugawa. Uban ya je zai riƙe shi da tsiya-tsiya, ya ta kwashe shi da mari ita ma. Sun fara tafiya, kamin su yi nisa sai suka ji annabi yana magana, yana irji'u, ku dawo, ku dawo. Sai suka dawo. Me ya faru ya Rasulallah? Sai ya ce yanzu Jibrilu ya zo da aya, wallati takafuna nushuzahunna faizuhunna wahjuruhunna fil madaji wadribuhun. Allah ya ba maza daman duka mace in ta taurare musu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aradna amran wa arada Allahu amra wa ma arada Allahu huwa khair. Yace mun yi mu wani abu, in ba da dama duk wanda ya daki ba mace to uban da yayunta su je su riƙe shi sai ta rama. To shi kuma Allah sai ya nasa nufin, ya ce mace in ta taurare an ba mijin dama ya dake ta. Sai annabi ce to abin da Allah ya nufi shine alheri. To daga nan yanzu za a je a rama? Babu dama a je a rama. Shine faizuhunna wahjuruhunna fil madaji wadribuhun. Sai Allah ce fa in ata'anakum, idan suka dawo suka yi muku biyayya suka gyara halayensu, sai Allah ya ce fala tabagu alaihinna sabila. Ha? Allah ya ce to kar ku kuskura ku kuma nemi wata hanya wacce za ku cutar da su, domin yanzu sun yi me? Sun gyara halayensu. To ba a yadda kuma ka cuce ta ba, ba a yadda ka dake ta ba, ba a yadda bayan ta gyara kuma ka zo ka ci gaba da yi mata bita da kulli ba. Allah ka gafarta mana. Wannan aya ta ba mu tsari na Islam yadda ake zama da mace ko da an samu matsala. To me Allah ya ce a gaba larama?
إن الله كان عليا كبيرا.
Idan kana jin kana sama da ita dan Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, Allah ya ce to kai kuma a sanar da kai inna Allaha kana aliyan kabira. Allah shine mafi ɗaukaka kuma Allah shine mai girma, kai kuma Allah yana sama da kai. Saboda haka you should take note, ka bi a hankali. Yanzu ake wa barazana? Kai mijin ake wa barazana, kar ka ji an baka daman ka da ke ta, ta gyara kuma ka zo ka ci gaba da musguna mata. Kai kana jin kai ne sama da ita, to kai kuma Allah ya ce fa yana sama da kai, kakka manta da wannan. In kana da hanyar da zaka musguna mata, shi fa Allah Yana da sama da hanya miliyan wacce zai jefa maka matsala. To kai taka tsantsan, karka yadda ka ci amanar matarka, ka zalunce ta. Kaga musulunci addini da yake balancing, ya kalli haƙƙin namiji sannan ya kalli haƙƙin wa? Ya kalli haƙƙin mace, kowa an bashi haƙƙinsa, sai a zauna lafiya. Sai Allah ya ce mai a gaba da rama.
وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليما خبيرا.
Allah ya ce fa in khiftum shiqaqa bainihima, ku waliyai idan kun ji tsoron saɓani tsakanin mace da miji, abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, duk matakan da ya kamata a ɗauka a samu gyara tsakanin matar da mijin ya zama an gyara an biya gagara. Tana yiwa ya zama laifin matar ce, tana yiwa ya zama laifin mijin ne, tana yiwa ya zama laifinsu ne su duka. Haka ne? Sai Allah ya ce to ga matakin da za ku ɗauka. Fa ba'asu hakaman min ahliha, wato a samu wani arbitrator, wani wakili wanda zai zo a haɗu da shi a yi hukunci daga iyalanta ita matar. Wa hakaman min ahlihi, shi ma daga cikin iyalansa a samu wani wakili mai hankali, dattijo na tsatse, wanda za a iya haɗuwa da shi a duba maslaha. Sai su haɗu, sai su zauna da matar da mijin su bincika su ji menene matsalar. Daga ahalinsa an samu wakili, daga ahalinta nan ma an samu me? An samu wakili. Allah ya ce in yurida islahan, in dai har suna nufin gyara, ba wai matar ta gaji da zama da mijin ba ne ta zartar ba ta ƙara zama da shi, ba wai mijin ya gaji da zama da matar ba ne ya zartar bai ƙara zama da ita. In dai har suna da niyyar gyara, Allah ya ce yuwaffiqillahu bainahuma, Allah zai ba da muwafaka a tsakanin su a samu daidaito. Saboda haka su za su zo su zauna su binciki menene matsalar. In sun gano matsalar, duk wanda bai da gaskiya a bashi me? A bashi rashin gaskiyarsa, a gyara. Yanzu kun ga waɗanda ke waje sun fara sanin halin da ake ciki, domin ba a so labarin harkar cikin gida ya watsu a waje. Duk yana cikin hafizatu lil gaibi da aka ambata a baya ɗin nan. Haramun ne hatta abin da ke faruwa tsakaninka da mace a cikin ɗaki ka kai labarin waje, ko ita ta kai labarin. Duk abin da zai faru tsakaninka da matarka bayan kun kulle ƙofa kun sake labule, ba dama ka gaya wani, ita ma ba dama ta yi me? Ta ba da labari. Mata sun fi sakaci akan wannan. Da ƙawarta ta zo sai a yi dariya a tafa, sai ta rinka faɗa mata me da me ta yi da mijinta da daddare, ba abin da ba za ta gaya mata ba. Ana dariya wai ƙawarta ce, to ki shirya zuwa wutar jahannama in baki tuba ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an yi sallah a masallaci sai ya miƙe. Ya ce a cikin ku akwai mutumin da zai shiga ɗaki da matarsa ya aikata wani abu na sirrin aure tsakanin su ya fito waje ya ba da labari? Aka shiru ba wanda ya magana. Annabi ya ce cikin ku mata akwai wacce take aikata irin wannan abin da ya faru tsakaninta da mijinta ta je ta ba da labari a waje? Shiru. Wata yarinya sai ta miƙe dan annabi ya ganta. Ta ce ya Rasulallah, wallahi innahum la yatahaddasuna wa innahunna la yatahaddathna. Yarinya ta tona, ta ce mazan na ba da labari muna ji, su ma matan muna jin suna ba da labari. Sai annabi ce kun san misalin wanda ya aikata haka? Suka ce Allah da manzo suka sani. Annabi ya ce misalin wanda ya aikata haka kamar shedan ne ya samu shedaniya akan hanya ya zina da ita, mutane na kallo. Daga nan sahabbai suka daina. Duk abokin ka kirkin ku da shi ba dama ka gaya masa me kake da matarka. Kawarki duk shakuwar da kuka yi ba dama ki gaya mata me kika yi da mijinta, ke da mijinki. An gane wannan? To kun ga hatta rigima cikin gida an takura ta a cikin gidan, an hana ta fitowa, sai yanzu aka yadda waliyai su shigo ciki. Idan sun buga sun buga su ma abin ya gagara, to wannan wakilai guda biyu su za su ba da shawara. Su ce mun gano zaman nan ba zai yiwu ba, in an ba su za su ci gaba da cutar da juna, a raba auren nan shi yafi alkhairi. To a lokacin ne sai su recommending na shika, sai mijin ya saki matar. Idan an yi wannan zaka ga cewa ba za a tafi ana zargin wane ko ana zargin wane ba. Sai Allah ya ce inna Allah, lalle Allah kala aliman, ya kasance masani ne, sannan kabira, mai ilimi ne da zai ba al'umma labarin abin da suka aikata ranar tashin alkiyama. Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce mai gaba da rama.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا.
Allah ya ce wa abudullaha, ku bautata wa Allah. Wannan ayar ita ce Ten Commandments. Allah ya ce wa abudullaha, ku bauta wa Allah, wala tushriku bihi shay'a, kar ku hada Allah da wani a wajen bauta. Kun ga da aka zo, wace doka aka fara kafawa? Tauhidi, aqida. Kar a hada Allah da bauta, dan da an samu wannan to komai ma ya barkace. An gane wannan? Bayan Allah sai wa? Wa bil walidaini ihsana. Iyaye guda biyu a kyautata musu. Ka kyautata wa babanka, ka kyautata wa mahaifiyarka. Wajibi ne ka kyautata wa babanka, ka kyautata wa mahaifiyarka. Bayan Allah ba mai haƙƙi a kanka kamar mahaifiyarka da mahaifinka. An gane wannan? Duk mutumin da bai kyautata wa iyayen shi, kar ka raba ɗaya biyu sai ya azabtu a ranar tashin alkiyama. Duk mutumin da ke cin zarafin iyayensa, da wuya ya cika da kalmar shahada idan zai mutu. Duk ƙoƙarin da kai wa Allah, idan ka wulaƙanta iyayenka, to Allah ba zai yaba da wannan ƙoƙarin naka ba. Don ƙa'idar da ya bayar shine anishkurli wali walidayka, ka gode wa Allah sannan ka gode wa iyayenka. Idan kana son samun aljanna arha arha, kyautata wa tsohuwa ta rinka maka addu'a. Arha arha za ka samu aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce cikin addu'ar gaggawa da Allah yake karɓa akwai addu'ar matafiyi, akwai addu'ar wanda aka zalunta, akwai addu'ar uba akan ɗan shi ko uwa akan ɗanta. Wayannan addu'o'i Allah yana karɓar su da gaugawa. Annabi Musa ya taɓa addu'a, ya ce ya Allah ka nuna mu abokin zamana a gidan aljanna. Sai Allah ya ce to zauna na inda kake karkata shi, wanda ya fara gittawa gabanka da shi za ku zauna a aljanna. Annabi Musa sai koma gyara zama, ya ƙura wa hanya ido, ya gawa zai bullo. Can sai ga wani saurayi ya bullo ya wuce. Da saurayin nan ya wuce, Annabi Musa sai ya tashi ya ce sai na bi shi ga inda zai je. Yana bin shi, yana bin shi, sai ga har ya shiga cikin wani gida. Yana shiga sai ya ɗauko wata tsohuwa daga cikin ɗaki ya fidda ita ita waje. Sai ya ɗauko wani ɗan ƙunshi da ya zo da shi, ashe hanta ce gasasshiya. Ya dinga ɗauka yana mammatsawa sai ta yi laushi ya sa wa tsohuwar a baki. Bayan ta gama ci ya bata ruwa ta sha. Bayan ta gama sha ta yi haka ta mashi addu'a, sannan ya ɗauke ta ya mai da ita ciki. Ya fito sai samu Annabi Musa tsaye, ashe duk yana kallon sa. Ya ce kai ko lafiya ka tsaya nan gurin kana kallo na? Ya ce da Allah wannan tsohuwar wace ce? Ya ce me ya shafe ka? Ya ce ado Allah ka gaya mu. Ya ce mahaifiyata ce. Ya ce me na ga kana bata? Ya ce hanta ce, kullum zan siyo mata hanta don abin da ta fi sha'awa kenan. In kawo in mammatsa mata saboda haƙoran babu yadda zai yi laushi ta ci, in bata ruwa ta sha, ta kuma ɗan sha hantsi sai in mai da ita cikin ɗaki. Ya ce yadda muke rayuwa da ita kenan. Annabi Musa ya ce na ga kamar ta yi haka tana magana kamar tana maka addu'a. Me take cewa? Ya ce wata addu'a ce tun tana iya magana da ƙarfi take mun, duk da na kyautata mata sai ta daga hannu ta ce ya Allah ka sa ɗan nan nawa shi zai zauna tare da Annabi Musa ɗan Imran a gidan aljanna. Annabi Musa ya shiru ya ce abshir fa inna Allah qad ajaba da'awataha. Kai farin ciki, Allah ya karɓi addu'arta. Wanda mutum ya ce ya kai kasan Allah ya karɓi addu'arta? Ya ce ana Musa Ibnu Imran. Ya ce ai ni ne Musa ɗan Imran din. Na roƙi Allah ya gaya min da wa zan zauna aljanna. Allah ya ce in ci gaba da zama inda nake, duk wanda ya wuce ya fara wucewa ta gabana shine abokin zama na aljanna. Kai ka fara wucewa, shi yasa na biyo ka in ga me kake wa Allah ya baka wannan darajar. To kai gaye ka bar tsohuwa cikin matsala, maimakon ka taimake ta ma kai ke ƙarasa ta.
Ɗan ruwan randanta ka kwashe kai wanka, kai girman kai ba za ka ɗebo ruwa a famfo ba. Ɗan sabulun ta ka ɗauke, ‘yan naira 200 ta ƙarƙashin fulo ka yi gaba da ita. Gayi akwai problem. Ku ji tsoron Allah, ku kyautata wa iyayenku. Allah ka ba mu ikon kyautata wa iyayenmu. Shine wa bil walidaini ihsana wa bizil qurba. Allah ya ce yan uwa dangi su ma a kyautata musu. Mun yi magana akan muhimmancin kyautata wa yan uwa da dangi a cikin wannan masallaci. Yan uwa da dangi ku kyautata musu, sai Allah ya sa wa rayuwarku albarka. Wal yatama, marayu su ma ku kyautata musu. Mun yi magana akan kyautata wa marayu da alheri da ke cikin kyautata wa marayu. Allah muna maka godiya bisa wannan. Na gaya muku bana kwamitin marayu yara 280 zai sa a makaranta. Duk marayu ne, maraya 280, 'yan shekara shidda shidda, 280 za a sa su a firamare. In kuna wannan aiki Allah ba zai wulaƙanta ku ba, ba zai tozarta ku ba. Ko jiya ne ko shekaran jiya wani mutum ya ban sha'awa. Haka ne ya lallaba ya je banki ya ɗauko kuɗi 110,000 ya zuba cikin akawun ɗin kwamitin marayu, ba a ma san waye ba. Kai tsaye je can ya sa akawun ɗin ma ba wanda ya san waye. Sai dai aka ga wani bawan Allah ya turo 110,000. Ba mu san shi ba, amma Allah ya san shi ko bai san shi ba? Ya Allah ka sakanka masa da aljanna. Shine wal yatama. Wal masakin, talakawa a taimaka musu. Ga sunan birjak a cikin gari. Talakawa a taimaka musu. Masu hali irin wannan lokacin ku taimaka wa talakawa da abinci, ku taimaka musu da sutura. Na faɗa muku wani bawan Allah, Ɗahiru Mangal mai Max Air, abin da ya ware saboda talakawa da irin wannan marayun ya bayar, ya ce a taimaka musu a Najeriya naira miliyan 10. Sannan ya ba da atamfa turmi 1000, ya ba da riguna da wando sababbi set 1000 a raba wa talakawa. Banda Allah ba wanda ya san wani adadin da ya raba. Idan ana yin haka talakawa za su samu sassauci ko ba za su samu sassauci ba? Allah ka saka masa da alkhairi da shi da ire-irensa. To amma kai ka zauna kyamkyam kyam kai kadai, ramin kura daga ke sai yayanki, ka ci kai kadai, kai kadai zaka mutu. Sai ran da ka mutu yara su ce ma'aji ya mutu, ai ta shagali kuma. Akwai yaron da ubansa ya wuce, uban mai kuɗi ne amma marowaci. Sai abokan yaran su kalli yaran su ce Allah ya kargewa, sai ya ce mu sha nama ba. Kaga wannan yaron yana son ba uban ya mutu go? To ci gaba da riƙewa, ka je yayanka suna maka addu'a ka mutu kamin ma sauran jama'a guwa su maka. Shine wal yatama wal masakin wal jari zil qurba wal jari lil junubi was sahibi bil jamb. Wayannan duk makwabta ne. Allah ya ce wal jari zil qurba, da makwabci na kusa. Wanne ne makwabci na kusa? Malamai suka ce wanda makwabcinka ne kuma dan uwanka na jini, ya zama jari zil qurba. Wanne ne jaril junubi? Makwabci na nesa, makwabcinka ne amma ba dan uwanka ne na jini ba. Wasu malamai suka ce a jari zil qurba makwabcinka ne kuma ga gidansa dab da naka. Jaril junubi makwabcinka ne amma akwai gidaje da yawa kamin naka. Wasu suka ce a jari zil qurba makwabcinka ne kuma musulmi ne. Jaril junubi suka ce makwabcinka ne amma ba musulmi ba ne. Kowanne a ciki dole ka kyautata mashi. Annabi ya ce ma zala Jibrilu yusini bil jari hatta zanantu annahu sayuwarrithu. Mala'ika Jibril bai gushe bai na mun wasiya akan lura da haƙƙin makwabci har sai da ɗauka wata ran zai ce in makwabci ya mutu makwabcinsa zai gaje shi. Shi yasa makwabci dole ka bashi haƙƙinsa. Haƙoƙin da yawa, in bai da lafiya ka gaida shi, in abun alheri ya same shi ka taya shi murna, in na bakin ciki ya same shi ka taya shi jaje. Kar kai abin da zai cutar da shi, kar ka cutar da 'ya'yan shi. Idan ka siyo 'yan kayan marmari, lemo, ayaba, ka ba 'ya'yanka, to kulle su gida su sha, kar su fito waje. Matuƙar suka fito waje 'ya'yansa suka gani, to wajibi su ma a san musu. In ba haka ba ka cutar da makwabcinka. Idan ka sayo kaji aka yi farfesu a gida, miyan na ƙanshi, yadda ƙanshin miyan zai iya haura katanga ya je gidan makwabcinka, annabi ya ce a ƙara ruwan tukunyar, roman ya ƙara yawa, a ɗan kamfata aika wa makwabci. In matarsa ta ji ƙanshin miyar gidanka baka aika mata ba, ka zalunce ta.
Dole a ɗan kamfata a kai musu. In za ka yi gini, kar kai gini ya fi na makwabcinka tsayi sai ka sanar da shi, ka nemi izinin shi. In za ka yi bene sai ka gaya wa makwabci, ce to gashi na ɗan samu dama, bene nake so na gina. Ya ce a ba matsala, Allah ya sa albarka, to shikenan. In ba haka ba ka cuce shi, dan za ka tare iskar da ke fitowa ta wannan gefen, ka tare ta bata iso gidan shi ba. Ka yi me? To mu yaushe mai kuɗi zai gina bene zai tsaya na tuntuɓa talakawa anguwarsu sun ma isa? In sun yi wasa ma windo zai saitin banɗakin talakawa yadda zai rinka leƙa matansu in suna wanka, ko kuma ya wa'in dararo saitin zauren ya ruguza masa ɗaki. Allah ka gafarta mana, Allah ka ba mu ikon kyautatawa makwabtanmu. Shine wal jari zil qurba wal jari junubi. Sai wa sahibu bil jambi. Wane ne a sahibu bil jambi? Shi ne ma makwabci ne. Daga nan ka shiga mota zaka je Jalingo, mota haya, kaga ba kai kadai ne a motar ba, tare da wasu za ku zauna. To makwabtanka ne a daidai wannan lokacin har da za ku sauka, ka tabbatar baka cutar da su ba har a isa. Abokinka na tafiya shine asahibu bil jambi. Wasu malamai suka ce a abokinka a wurin sana'a, a kasuwa ga rumfar ga rumfar mutum, to makwabcinka ne, kaka cutar da shi. Gareji kuna aiki tare a gareji ɗaya, kar ka cutar da shi. Kafinta kuna aiki a wuri ɗaya, shagon teloli zaka samu tela ne da yawa, da mai zirza da mai menene, to dukan ku makwabtan juna ne, kar wani ya kuskure cutar da dan uwansa, a zauna lafiya. Wannan shine wasahibu bil jambi. Wa bani sabil, da dan tafarki, matafi da guzurinsa ya kare ko bako, shi ma wajibi ne a yi mai a taimaka masa, a tallafa masa, shine wabni sabil. Allah ya ce wa ma malakat aymanukum, da abin da hannunku na dama ya mallaka, bayi, koyangi, yaran gida, yaran kasuwa, masu maka hidima, masu ɗaure ma dila, direbobinka, yara masu maka aikace-aikace a gida, duka suna cikin wayanda Allah ya ce dole ka kyautata musu, ka zauna da su da kyautatawa. Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce inna Allah, lalle Allah, la yuhibbu, baya san man kana mukhtalan, wanda ya kasance mukhtal, mai girman kai, mutakabbiri, yana tafiya yana ɗagawa, fakhura, mai yawan alfahari, Allah baya ƙaunar su. Muna da sauran lokaci? Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا.